Gasar Firimiyar ƙasar Ingila ta shekarar 2024 zuwa 2025, 'yan wasa da dama sun taka rawar gani tare da nuna bajinta ga ƙungiyoyinsu da suke bugawa wasa. Akwai 'yan wasa 20 da suka zuba ƙwallaye a wasanni da dama da suka buga har zuwa kammala gasar, tare da tabbatar da nasara ga ƙungiyoyinsu. Ɗan wasa na farko shine Mohamed Salah, ɗan asalin ƙasar Masar da ke taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, wadda ta lashe gasar da ke da ƙwallaye 29 a wannan kakar, inda mai bi masa da yawan ƙwallaye ya kasance Alexander Isak daga Newcastle United da ya zira ƙwallaye 23. Isak ya kuma yi fice da jefa ƙwallaye a wasa guda, abin da ake kira da hat-trick a Turanci, a wasan da suka doke Ipswich Town da ci 4-0. Na ukunsu kuwa shine Erling Haaland daga ƙungiyar Manchester City da ya samu nasarar zira ƙwallaye 22 duk da fama da rauni da yake yi. Haaland ya ci ƙwallaye 22 a kakar tare da samun hat-trick sau biyu. Sai kuma Bryan Mbeumo daga Brentford da ya samu sa'ar zira ƙwallaye 20. Ɗan ƙwallon ya taka rawar gani a Brentford inda ya ci ƙwallaye 20, wanda ya taimaka ma ƙungiyarsa wajen samun matsayi mai kyau a teburin gasar. A jerin jadawalin, Chris Wood shine ya zo na biyar da yake buga ma ƙungiyar Nottingham Forest, kuma ya samu sa'ar saka ƙwallaye 20. Wood ya ci ƙwallaye 20, ciki har da hat-trick da ya ci a wasan da suka doke Brighton da Hove Albion da ci 7-0. Wani ɗan wasa ya fi burge ku a jerin waɗannan zaratan 'yan ƙwallo? Ku sa mana a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.